Amurka ta gargaɗi Indiya kan karya umarnin toshe tekun Iran. A Najeriya an yi jana'izar Janar Rabe Abubakar mai ritaya bayan rasuwa a hannun 'yan bindiga.
Abinda muke son mu ɗanyi tauhidin mutane shine mu sani cewa wannan bawan Allah inda ya rasu, to nan ne mala'ikan mutuwa aka yi alƙawari da shi nan zai ɗaura. Saboda Allah maɗaukin sarki ne ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.
To muna kuma ɗauke da amsoshin takardunku, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Shugaba Trump ya ce za a sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da Iran a gobe Lahadi, kuma daga nan za a gaggauta buɗe mashigar Hormuz. Bayanin nasa na zuwa ne sa'o'i bayan Iran ta bayyana shakku akan kulle yarjejeniyar. A wani sako da ya wallafa a kafafen sada zumunta, Mr. Trump ya ce daga sharuɗan yarjejeniyar har da haramtawa Iran mallakar makamin nukiliya da kuma babu wani sharaɗi na bata kuɗi. Shugaban Amurkan na ci gaba da jaddada fatan kulle yarjejeniyar duk da musayar wuta da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya shaidawa takwaransa na Iran cewa, wato na India, cewa Washington ba za ta lamunci karya umarnin da ta bayar na toshe tekun Iran ba. Ya yi gargaɗin akan abin da ya kira safarar man Iran ba bisa ka'ida ba ta shiga ta mashigar Hormuz.
Marco Rubio made the comments after the Indian Foreign Minister Subramaniam Jaishankar.
Wakilin BBC ya ce Mr. Rubio na magana ne lokacin da ministan harkokin wajen India ya kira shi domin neman bayani akan wasu matukan jirgin ruwa 'yan Iran su uku da aka kashe a lokacin da Amurka ta kai hari akan jiragen ruwansu. Tun a tsakiyar watan Afrilu ne Amurka ta sanya takunkumin wucewa ta kan tekun Iran. Iran ta ce a wata mai zuwa za a yi jana'izar jagoran addinin ƙasar marigayi Ayatollah Ali Khamenei a birnin Mashhad da ke arewa maso gabashin ƙasar. Za kuma yi addu'o'i a sassan ƙasar kafin binne marigayin da iyalinsa a ranar 9 ga watan Yuli. Isra'ila ta ce, wato Isra'ila ce ta kashe Ayatollah Ali Khamenei a wani hari da ta kai Iran a cikin watan Fabrairu, wanda ya buɗe sabon babi na yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. An jinkirta jana'izar jagoran addinin na Iran ne saboda yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasarta da ƙasarsa da Isra'ila. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da rasuwar wani janar ɗin soji mai ritaya da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a arewa maso yammacin ƙasar. A watan da ya gabata 'yan bindiga suka yi garkuwa da Manjo Janar Rabe Abubakar da matashi a kan hanyarsu ta zuwa Katsina. A lokacin da aka yi garkuwa da shi dai, rundunar sojin Najeriya ta sha alwashin cetoci. Rasuwar tashi a hannun 'yan bindiga na zuwa ne yayin da matsalar tsaro ke ƙara kamari a Najeriya, inda 'yan bindiga suka kashe wasu manyan sojoji a baya-bayan nan. Ma'aikatar lafiya a Kenya ta ce gwamnati za ta yi biyayya ga umarnin kotu da ta dakatar da shirin kafa cibiyar kula da Amurkawa masu cutar Ebola a wata barikin sojin sama da ke Nanyuki. Sanarwar da ministan lafiya Aden Duale ya fitar ta biyo bayan sake shigar da kara da aka yi domin tilasta mashi biyayya ga umarnin kotun.
We have sensitized the staff at Kenyatta National Hospital on how to
Ya ce mun faɗakar da masu aiki a babban asibitin Kenya akan yadda za su gane mai ɗauke da cutar Ebola da kuma yadda za a bashi kulawa yadda ya kamata. Shirin kafa cibiyar masu cutar Ebola da ya janyo mummunar zanga-zanga a sassan Kenya daga jama'ar ƙasar masu adawa da shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai amsoshin takardunku.
Masu saurare, barkanmu da warhaka. Rabi'atu Kabirin kace ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. To, tambaya ta farko a wannan makon ta fito ne daga Salisu Yahaya ɗan Nijar, wanda ya ce yana son sanin tarihin masarautar Buza, yankin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Abokin aiki na Abda Halilu ya mika wannan tambayar ga Farfesa Ado Muhammad da ke Jami'ar Abdulmuminu Jofa da ke birnin Yamai, ya kuma fara da ma'anar kalmar buza.
Kalmai ta ƙasar Buza ta samo asali ne daga kalmar Buzar Buzut. Kalmai na nufin zangarkun sabon haci, wato karin sautin harshe ne ya mai da Buzar Buzut Buza. Ra'ayi guda kuma sunan wani mutum mai suna Guruza ɗan Kwalshiya. Shi Guruza ɗan Kwalshiya na da wani shahararren irin haci guru-guru mai kyau wanda jama'a ke neman irin ruwa jallo. To daga sunan wannan mutum ne Guruza karin sautin harshe ya ba da Buza.
Ita wannan kalma ta Buzara Buzat, kalma ce ta Larabci ko kalma ce ta Buzanci, ko kuma daga ina ta samo asali?
Duka Hausa ce. Akwai masu cewa sarakunan Adar sun hito daga Istanbul suka zo cikin Adar. Amma abu tabbatacce shine al'ummar Buza na farko Hausawa ne zunzurutunsu. Idan ma wasu sun zo daga baya sun iske su daga wani wuri zowa su kai, amma wanda suka kawo sarauta Hausawa ne tsagwaransu.
Game da ita wannan masarauta ta Buza, daga ina ne tushenta?
Sarautar gargajiya ta Buza an yanke mata cibiya ne cikin shekara ta 1681, wato yau da shekara 345 kenan. Yankin hukumar na Buza na ɗauke da al'ummai waɗanda suka ƙumshi Adarawa, Gobirawa, Abzinawa, Hillani da sauransu. Cikin shekara ta 1964, Buza ta zama ɗaya daga cikin gundumomi bakwai na jihar Tawa, ko kuma daga cikin gundumomi 32 na Jamhuriyar Nijar. Cikin shekara ta 1998, Buza ta zama ɗaya daga cikin yankunan hukuma 12 na jihar Tawa. Sa'an nan cikin shekara ta 2002, garin na Buza na ɗaya daga cikin da'irori 266 na Jamhuriyar Nijar. Mutanen na yankin Buza na kiwo da noma da kasuwanci da sana'o'i iri-iri.
Farfesa Ado Muhammad kenan na Jami'ar Abdulmumin Jofa da ke birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar. To tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Sardaunan da Gimun da ke karamar hukumar Argungun ta jihar Kebbin, Najeriya, wanda ke son a bashi tarihin Umar Artan, alkalin wasa ɗan ƙasar Somaliya da Amurka ta hana shiga ƙasarta domin yin alƙalanci a wasan cin kofin duniya da ake Amurkar. Dr. Nura Sabon Sara, mai sharhi kan al'amuran da suka shafi wasanni, ya yi wa abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi ƙarin bayani.
Ɗan wasa ne da aka haife shi a ƙasar Somalia a shekara ta 1992, kaga shekara 34 kenan. Kuma tun da ya taso a rayuwarsa ba abin da yake ƙauna illa idan ga wato harkar alƙalancin wasa. Har ya zama ya busa wasanni ƙananan ƙungiyoyi na ƙasar Somalia, har ya zo ya fara busa wasanni na wato irin league league da ake yi na ita ƙasar Somalia, kafin kuma daga bisani a sami wato a hukumar gudanar da harkokin wasanni ta nahiyar Afirka ta fara wato hango irin bajinta da hazaƙa ta shi wannan alƙalin wasa, ta fara kiransa yana busa wasanni na nahiyar Afirka. Sannan kuma a hukumar kula da wasanni ta nahiyar Afirka ta ɗauke shi a matsayin gwarzon alƙalin wasa da ya fi kowanne bajinta a shekara ta 2025. A shekara ta 2026 shine hukumar gudanar da wasannin ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta gayyace shi ya appreciating ɗin wasan cin kofi da za a yi na nahiyar na duniya, wanda ƙasar America da Canada da Mexico za su karɓi wannan bakunci. Wannan shine zai zama karo na farko da wani alƙalin wasa da ya fito daga ƙasar Somalia Kai wannan abun ma da aka yi, har sai da aka yi celebration gaba ɗaya a ƙasar akan an ɗauko wannan ɗan wasa a karo na farko a tarihin ƙasar.